بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله الأمين المصطفى خير خلق الناس خاتم الأنبياء والمرسلين. Alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon barnamaj, ko in ce sabon zango, ko in ce sabon darasi na wato darussan da muka soma na sira da kuma tarihi na magabata da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara musu yarda. A yau insha Allahu ta'ala, kamar yadda makon da ya gabata muka kawo muku tarihin ɗaya daga cikin aminai masoya na Annabi sallam na Allah subhanahu wa ta'ala, wato Jundub bin Junada, wato Al-Ghifari, wanda aka sani da Abu Zarr Al-Ghifari. Insha Allahu, da yadda Allah mai kowa mai komai, za mu ƙara kawo muku tarihin wani bawan Allah mai albarka, wanda shi ma da yawan ɗaliban ilimi ba su san shi ba, wasu kuma sun san shi amma kuma ba su kiyayewa da labarinsa. Wannan wane ne shi? Shi ma ya kasance sahabi ne mai nagarta, sahabi ne mai haƙuri, mai addini, mai tsoron Allah, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka sani, na san cewa za ku so ku ji wannan wane ne shi. Wannan sahabi ya kasance sahabi ne wanda bai da wani tarihi mai tsayi ko na magabatansa ko kuma wani asali a cikin zamani na manzo sallam. Wannan sahabi ba kowa ba ne kamar wato shine Julaibib radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan bawan Allah masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma ya kasance mai alkunya ga Annabi, kuma ya kasance sahabi ne wanda yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya da kuma yi masa hidima. Wato Julaibib radiyallahu ta'ala anhu sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallam, kamar yadda na faɗa, kuma bai fito daga gidan sarauta ba, bai da wasu iyaye da aka san shi da su ko kuma wani dangi masu ƙarfi, kamar yadda sauran Laraba za ka ji suna da wato nasabobi da gidaje daban-daban. Kuma ya kasance mutum ne wanda ba shahararre ba a fannin wato a dangi da kuma kyau da kuma tarin dukiya. A zahiri mutane da dama suna kallonsa a matsayin talaka, mutum mara daraja, amma a wajen Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban mutum ne, mutum ne mai matuƙar tasiri, masoyin Annabi. Annabi sallallahu kuma yana son sa, yana ƙaunarsa. Wato halin Annabi sallallahu gare shi, yadda Annabi yake nuna masa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kulawa da Julaibib sosai matuƙa, yana ɗaukarsa tamkar ɗansa, yana girmama shi, yana kare mutuncinsa, yana koya masa addini da kuma tarbiyya. Wannan yana nuna cewa musulunci baya bambance mutum da asalinsa ko kuma kamanninsa, sai dan imaninsa. Yaya alaƙarsa take da Allah subhanahu wataala, yaya kusancinsa yake da Annabi, yaya kusancinsa yake da Allah subhanahu wataala. A madadin yanzu mu mutanen mun koma wato rasmaliya, ko in ce capitalist, wato sai kana da abu kaza, wato sai kai dan wane ne, wato sai ka kai matsayi kaza, wato sai kana da kaza. A zahiri musulunci baya duban wannan. Lalle a tare da rayuwar manzon sallam akwai kyawawan abubuwa, akwai kyawawan halaye na ababen koyi. Jama'a masu albarka, mi koyi, mu kula. Musulunci ba ruwansa da kabilarka, ba ruwansa da nasabarka, ba ruwansa da yarenka, ba ruwansa da garinka, ba ruwansa da dukiyarka, ba ruwansa da kyanka ko kuma wani matsayi. Wanda ku duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalanta wannan bawan Allah mai albarka. Wannan bawan Allah ya kasance mutum ne, kamar yadda na faɗa, mai matuƙar yi wa manzo sallam biyayya, kuma manzo sallam shi ma yana girmama shi. Julabib ya kasance wato akwai darasi a cikin neman aurensa. Na san za ku sha mamaki, kamar yadda na faɗa, wannan bawan Allah mutum ne yadda ake masa kallo, mutum ne wato mai irin ƙaramar halitta, mai irin halitta wadda ta sha bamban da sauran al'umma, bai da wani kyawu da za a ce bari a haɗa dangantaka gare shi. Amma wani abin mamaki, Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wato wurin wani sahabi ya nema ya wato ya nemi aure, ya nemi auren yarsu. Sai suka ce wato za mu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ba wai dan kaina ba ne, dan Julaibiba ne. Eh, wato dan Julaibib ne wannan zuwan neman auren, ba wai kaina na zo nema ba. Sai suka yi mamaki, suka nuna rashin jin daɗi. Amma lokacin da aka san da ita wannan yarinya, sai ta ce, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi, to ni ma na yarda. Allahu akbar! Wato hakika mu sani, asalin soyayya don Allah ita ce soyayya, ba nasaba ba, ba wai dukiya ba, ba wai asali ba, ba wai kyau ba. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da albarka a aurensu. Wannan aure wato ya zama aure na imani, ba na kuɗi ba ko kyau, ba wai don kuɗi ba ko kuma don kyau ko kuma don nasaba. Don Julaibibu duk bai da wannan, ba kyau, bai da kyau, bai da nasaba mai kyau, bai da dukiya, amma yana da kyawun zuciya. Allah ya ƙara masa yadda, kamar da tarihi ya nuna mana. Wato shahadarsa, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi. A wani yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Julaibib ya fito domin kare musulunci. Bayan yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, bayan wato an yaƙin, Annabi sallallahu alaihi yake tambaya, shin kun rasa wani ne a cikin mutanen da kuka fita yaƙi da su? Sai sabbi suka ce, eh, mun rasa wane da wane da wane da wane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma ni na rasa Julaibib. Allahu akbar! Wato saboda ma ba a damu da shi ba, ma a san wato ba ma ba a sa shi a matsayin cikin mutane, an manta da shi, ba ma a san shi ba, ba ma a san labarinsa. Ya farrasu a fagen daga, ya mutu, amma kuma sabbin hankalin su bai kakansa ba. Annabi ya ji a jikinsa, ya ce, ni ku na rasa Julaibib. Julaibib, Allah ya ƙara masa yarda, ya kashe makiya. Kafin a kashe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki gawarsa da hannuwansa, yake cewa, wannan daga gare ni, ni kuma daga gare shi. Ku duba wata addu'a da wani fata da wani kalami mai kyau wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan Julaibib, an ban sha'awa, ban burgewa. Ya ce, wannan daga gare ni, ni kuma daga gare shi. Wato Julaibib zai kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan duniya har ma a lahira. Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallam shine wanda wato ya binne shi da kansa. Wato Annabi ya binne mutum daraja ce mai girma. Annabi ya ɗauko gawarsa
kuma shine ya binne shi.
Shi. ‘Yan uwa masu albarka, mu kula, akwai darussa daga rayuwar Julaibib, Allah ya ƙara masa yarda. Na farko, wato a daraja, darajar mutum tana wajen Allah subhanahu wataala, ba wajen mutane ba. Kada ka raina kanka ko wani saboda talauci, rashin kyau ko rashin suna. Allah yana kallon zuciyarka ne. Saboda me? Allah shi da zuciya yake amfani, ba wai da fuska ba, ba wai abin da muke wanzarwa a zahirin mu ba. Allah da zuciya yake amfani. Na biyu, imani ya fi kyau, kuɗi da kuma matsayi. Julaibib bai da komai na duniyar nan, amma ya samu komai a lahira. Wannan darasi ne babba. Na uku, biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala tana kawo ɗaukaka. ‘Yan uwa, mu kula da wannan. Yarinyar da ta amince da aurensa ta zama abin koyi ga mata har zuwa yau. Saɓanin yadda matanmu za su yi aure, iyayensu ne ma suke ɗora su akan wannan layin. Sai ɗan wani, me yake da shi, me sana'arsa, wani ofis yake aiki, wani mukami, mukaminsa a mukamin gwamnati ko kuma nan kasuwa ne, me shahararsa a garin nan, sannan ya girman gidansa yake. Sannan ita kuma ta fara kallon shin kyakkyawa ne, shin mai capacity ne, shin mai kaza ne. Ba ta kallon duk wani abu da musulunci sharɗanta akan mace ta nemi namiji da auren wannan, ba ta kalli wannan abin ba. Yan uwa, mu kula, wannan ya zama abin koyi ne zuwa mata har zuwa yanzu, daga mata tun wancan lokacin har wannan lokaci, domin a yanzu ne ma muke tsaka da shiga cikin wannan ƙalubalen na neman aure tsakanin mace da namiji. Wallahu ta'ala alam. Na huɗu, kar a raina wanda kake, kar ka raina wato wanda kake gani Ba komai bane ba a rayuwarka. Saboda me? Inna akramakum inda Allah atqakum, wato wanda yafi kowa girma da matsayi a wajen Allah shine wanda yafi mutum tsoron Allah. A zahiri zan iya cewa Julabib ya fi ni, ya fi ka, ya fi ki, domin ya sami yabo ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Makula, wata rana wanda ka raina shi ne Allah zai ɗaukaka. Kamar yanzu Julabib ya san matsayin da yanzu kamar kai ne a ce ka mutu, shugaban ƙasa ne ya zo kan gawarka ya yi ma addu'a, duk da dai ba wai wali bane kuna, amma matsayinsa da girmansa ya kai da har ya zo kan gawarka ya ma addu'a, kuma a raka shi da kai kuma ya zo. To kaga wannan daraja ce. To ka san darajar manzo da ta fi ta ƙarfin kowane shugaban ƙasa na duniya. Na biyar, shahada babbar ni'ima ce, yan uwa masu albarka. Julabib ya rasu kaɗan amma ya mutu da daraja. Yani Julabib ya rayu kaɗan a cikin rayuwarsa, shi ba wani moriyar rayuwarsa ya ci ba, amma kuma ya mutu da daraja, ana ambatan sunansa har yau gashi nan. Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkacinsa, ya ba mu iko da kyawawan ayyuka na alkhairi wanda ya wanzar a rayuwarsa. Ya ku matasa, rayuwa ba ta auna mutum da kamanninsa ko dukiya. Ka gyara imani, ladabi da niyya, Allah subhanahu wata'ala zai ɗaukaka ka kamar yadda ya ɗaukaka Julaibib bawan Allah. Allah ya yarda da Julaibib, ya sa mu dace da darussan rayuwarsa. Allahumma amin ya hayya qayyimu. Yan uwa, anan za mu tike, sai kuma Allah ya kai mu zango mai zuwa don ku ji da wace kissa ko kuma tarihi ko kuma labarin ɗaya daga cikin sahabbai ko annabawa za mu kawo muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.